To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum dai yau ga ni da ɗan uwana Sarki Horo a nan garin Abuja. To ni abin da ya burge ni, sarki, da na zo Abuja sai na ga wata gunduma ce da kai ta musamman. Kuma ga jami'an tsaro duk sun zagaye ka.
Ai already ka san da kaɗan ne jami'an.
Eh, to amma ni ranka sarki, ni abin da ya fi ban mamaki, da na zo na ga jami'an tsaron ka kakin su duk wani iri.
Wallahi a dole.
Ka ce mun made in kai ne.
Wallahi made in ni ne.
So yanzu sarki, ya kake kula da wannan jami'an tsaro?
Ina kula da su, suna kula da ni.
Kamar ya?
Ka ga wannan abin da in ka ji an dana shi tir.
Shokin.
Wallahi kuɗi na ne a ciki.
Wai rabin kuɗin ka a shokin yake tafiya.
Wallahi a shoki yake karewa.
Allah sarki.
Addu'a ta da ni kawai.
Ni yanzu kafin ka fito ba wani yana nema ya ɗoɗaran shokin.
Ai ka gode Allah bai ɗoɗa nama ba. Da ni zai bari da tura ma madara. Ai da ya ɗoɗa nama da ya ja min bala'i.
To jama'a, gaskiya kamar kullum yau dai Allah ya kawo ni Abuja kuma mun tattauna ta musamman.
Alhamdulillah.
Mun yi tattaunawa sirri da Sarki Horo wanda nan da kaɗan lokaci kaɗan za ku ga irin abubuwan da za mu zo muku da shi wanda zai ba ku mamaki.
Insha Allah. Yawwa.
Kuma a'a, kar ka tona mana sarki matsala, ni na ga kana nema ka fara kuka ma.
Kamar su Abun ne na raina ai.
Da Allah kar kai kuka, sarki.
Wallahi abun ne na raina. Kawai.
A'a, ka bar shi a ranka, ka bari lokaci zai nuna za su.
Kawai dai ka ce ina Abuja ne amma. Ala, na irin abin nan da inyamurai suke ci. Abu.